ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwanmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 18 ko? 18 watan musulunci ba.
17.
17 ne ba? To 17 ga watan shida ko? Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446 ko? Yau ɗin ita ce ranar 19 ga watan 12 shekara ta 2024. To Allah cikin ikonsa ya azurta mu da bakuncin babban malami wanda alhamdulillahi a wannan majalisi ba bako ba ne. Ɗaya ne daga cikin matasa wanda in dai kana bibiyar kafafen sadarwa zaka samu kusan ba ranar da baya ba da gudunmuwa. Kuma kamar yadda aka sani, na yi tafiya na je jihar Katsina kwanan nan, to malam shine ya yi wannan gayyata. Kuma kamar yadda aka sani shine shugaba na ƙungiya ta gyaran zamantakewar aure ta ƙasa gaba ɗaya. Don haka idan mutum na neman jawara mai ‘ya'ya da mara ‘ya'ya, mai neman budurwa da sakin wawa da sauransu, da ma mai gidan kanta duka, kai mun magana sai in wa malam magana. Ana ganewa? Game da aka sani, malam ya haɗa aure Allah kaɗai san adadi. Kuma duk auren da ya suma yana shirin mutuwa, inda ya zo gabansu, inda yana da sauran rayuwa za su tada shi. Ana ganewa ko? Wannan bawan Allah, Sheikh Nura Abubakar ‘Yar Aduwa As-Salafi, shine mataimakin shugaban majalisar malamai na tsakiyar birnin Katsina. Don haka yanzu muna gaban ɗan izala ne zalla. Ana ganewa? Ɗan izala zalla. Matashi mai halin dattawa. Babu ko shakka na yi mu'amala da mutane da dama, ka dai ga matashi da hali irin na dattawa, to ba ko ina ake samun irin wannan ba. So don haka nan ɗaya ne daga cikin masu ba da gudunmuwa ƙwarar gaske, wala uzakki alallahi ahada. Ɗan uwa ne mutumin kirki wanda yake da kyawawan manufa akan wannan addini da kuma al'ummar musulmi. Kuma wannan gudunmuwa ba dare ba rana yana bayarwa, zai kasance tare da mu a nan Abuja kwana 2 zuwa 3. Bayan wannan muhadara ta yau, gobe kuma malam zai ba mu sallah a masallacin nan in Allah ya so. Eh, insha Allah. Don haka mutanen Abu Dharr Ghifari kusan kun kwashe kwanakin malam gaba ɗaya da zai yi a Abuja. Kuma waɗanda suka yi wannan tsarin a zo a yi wannan karatu ba kamar shi shugaban malamai Sheikh Malam Nura, Allah ya saka muku da alkhairi. Don haka ban so in yi dogon magana, malam ya ce zai wani karatu mai ban tsoro, amma kuma karatun dole ne. Idan aka yi maganar lahira tsorata nake. To malam ya ce za a tattauna ne akan matakai na tafiya lahira. Eh? Ka san ba mu so a yi maganar lahira saboda yaudarar kanmu ko muna yaudarar kanmu. Lahirar nan dole ne, ba babba ba yaro, ba tsoho ba matashi, ba mace ba namiji. Idan lokaci yayi magana ta kare. Ashe duk wanda ya zo zai tuna mana lahira, ya me ya taimaka mana. Ana ganewa? Amma wani in ya ji an ce gobe za a yi huɗu ba kan lahira, sai yi wani masallacin wai ya doji kada a yi magana kan lahira ya mutu. Kuma dole ne. Ita lahira Ba gudunta ake ba, shirya mata ake. Allah ka samu je da imani. To ban so in cinye lokacin malam, falyatafaddal mashkuran. Muna roƙon Allah ta'ala ya riko da hannunsa, ya kuma ba shi ikon faɗin daidai, ya kuma tsare shi daga dukkan zamiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abu Zar Al-Ghifari, Allah ta'ala ya ƙara mashi yarda, da yake nan a Garki a cikin Abuja a ƙasarmu ta Najeriya. Kamar yadda ɗan uwa babban malami a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya gabatar da cewa maudu'in da zan tattauna da mu a kansa yau shine matakai na zuwa lahira. Wa'annan matakai ne waɗanda babu makawa, kowannenmu daga cikinmu sai ya bi wa'annan matakai zuwa lahira. Ya kamata kowa ya san su don ya san yadda ya kamata ya je ma wa'annan matakai da guziri mai kyawu wanda Allah zai mai kyakkyawar tarba. Wa'annan matakai a dunkule matakai ne guda 15, wanda duk ya kai zuwa na 15 ɗin to zai zama ɗan aljanna, wanda kuma duk bai kai na 15 ɗin ba ya haɗi a na 14 ko na 13 ko na 12, to makomashi na wuta, Allah ya tsare mu. Kamar yadda aka sani, Allah ta'ala ya halicci sama da ƙasa, ya samar da duniya, ya halittun da ya halitta a ciki a cikin tsawon kwanaki 6. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam wama massana min lughub. Haƙiƙa mun halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki 6, gajiya ko wahala bata shafe mu ba. Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci duwatsu, ya sanya duk halittun da ke cikin duniya. A lokacin babu kowa a cikin duniya, Allah ya fara samar da duniya. To ana nan Allah ta'ala ya nufaci zai saukar da halifa a doron ƙasa, shine Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Allah ya gaya wa mala'iku, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Allah ta'ala ya gaya wa mala'iku cewa ni zan sanya halifa a doron ƙasa, zan halicci ɗan adam in saukar da shi a doron ƙasa ya rayu da zuri'arsa, amma shi wannan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya zama halifa a doron ƙasa. Mala'iku suka ce, ya Ubangijinmu, yanzu za ka sanya a doron ƙasa wa'anda za su dinga ɓanna suna zubar da jinane a doron ƙasa, bayan ko mu mala'iku muna gode ma, muna tsarkake ka, muna ma tasbihi, muna gode ma, ba mu saba maka? Allah ya ce mala'iku, ni na san abin da ba ku sani ba.
Allahu
Ina da hikimar da yasa zan yi wannan. Malaman tarihi da malaman tafsiri sun yi maganganu wurin cewa garin yaya mala'iku suka gane waɗanda za a aje doron ƙasa za su yi ɓanna, su zubar da jini tun kafin a halicce mu. Wasu malamai suka ce Allah ya nuna masu ne, sun san hakan zai iya faruwa. Wasu malamai suka ce a'a, kafin a saukar da mutane doron ƙasa, Allah ya taɓa aje aljannu. Su Allah ya fara ajewa a wannan duniya, suka fara rayuwa. Shi Iblis, wanda shi ne abul jinni, shi ne baban aljannu, mutumin kirki ne, ko mu ce aljani ne na kirki, bawan Allah, yana ma Allah biyayya, yana bautar Allah, yana jagoranta aljannu a dukkan duniya. To amma aljannu sun cika doron ƙasa da zubar da jini da ɓanna da alfasha a doron ƙasa lokacin ba a yi ɗan adam ba. Allah ya turo mala'iku suka fatattaka wa'annan aljannu, aka kashe na kashewa da Allah ya ƙaddara za a kashe, aka kori wasu suka shige a ruwa cikin tsauninnuka da dazuzzuka, amma a bigire na filin ƙasa inda ɗan adam zai rayu duk babu su. Shi ko Iblis, sai Allah ta'ala ya ba da umarni aka te da shi sama a wajen mala'iku. Maharin kenan Iblisu ya zanna tare da mala'iku, amma shi ba mala'ika ba ne, shi aljani ne. To wannan ya sanya, in ji wasu malamai, mala'iku suka ce in an ƙara saukar da halitta doron ƙasa, to za ta ɓanna irin yadda wa'annan suka yi ɓanna. Allah ta'ala ya ce ya san abin da ba su sani ba. To sai Allah ta'ala ya halicci Annabi Adamu, wanda shine asalin ɗan adam a doron ƙasa. Wannan shine matakinmu na ɗaya, Allah ya samar da mu. Alƙur'ani mai tsarki yana bayyana mana a farkon Suratun Nisa'i, Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ita ce Annabi Adamu. Daga jikin wannan rai Allah ya halitta mai matarsa, ita ce Hawwa'u. Daga jikin guda biyun nan, Annabi Adamu da Hawwa'u, Allah ya samar da zuri'a ta bil adama ta dinga rayuwa ko ƙaruwa a doron ƙasa. Amma asali rai ɗaya ne na Annabi Adamu. Daga nan sai aka samar da Hawwa'u. Haɗuwarsu su biyu asali ita ce ta zama duk ɗan adam da aka samu doron ƙasa daga Annabi Adamu ne da Hawwa'u. To wannan shine samuwar ɗan adam, wanda shine mataki na farko. Sai ya zama ga Annabi Adamu, ga matarsa Hawwa. Allah ya ce ga yanan, wa ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Ya kai Adamu, ku zauna kai da matarka a cikin aljanna, wa kula minha haythu shi'tuma ragada, ku ci duk abin da kuke so cikin jin daɗi a gidan aljanna, amma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kada ku kusanci wannan itaciya, za ku zamo cikin azzalumai. Amma komi ku ci. Da Annabi Adamu Da Hawwa'u sun kiyaye wannan ƙa'ida, da duka ba za a same mu nan ba, duk da muna gidan aljanna a sama.
Allah.
Da kowa nan ba batun zuwan mu nan neman kuɗi, shiga rana, wahala, ɓacin rai, matsalar rayuwa, tsadan man fetur, tsadar shinkafa, fatara da matsaloli, da duk ba mu gamuwa da su, muna gidan aljanna. Amma akwai hikima ta Allah, ya ƙaddari abin da ya ƙaddara, muka sauko ƙasa. Babanmu ya sauko ƙasa da mahaifiyanmu Hawwa'u alaihi masallatu wassalam, aka haife mu a doron ƙasa. To Annabi Adamu, Allah ya gaya mashi cewa ya yi taka tsantsan da shedan Iblis, domin ya gwada hassada da adawa tun lokacin da aka samar da Annabi Adamu. Amma Annabi Adamu a bisa ƙaddarawa Allah bai yi jimiri ba. Walaƙad ahidina ila Adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Haƙiƙa mun yi ma Annabi Adamu wasiya tun kafin wannan lokaci, muka gaya mai gashi gashi, amma ba mu same shi da jimiri ba, ya yi ƙoƙari ya riƙe wannan wasiya, har ya bari shaiɗan ya fiddo shi a gidan aljanna. Kuma hanyar da shaiɗan ya bi ya cutar da Annabi Adamu da Hawwa'u har suka saba ma Allah, ya jefa masu wasuwasi, ya haɗa masu da rantsuwa. Su kuma suna ganin ya za a yi a rantse da Allah kan ƙarya, domin ya masa rantsuwa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Sai da ya ce masa, na rantse maku da Allah, ina maku nasiha ne, ina gaya maku gaskiya, ku ci wannan bishiya. Su kuma saboda yadda da Allah da gasganta mai rantsuwa da Allah, suka gasganta shi. Allah ya yi jan kunne ga Annabi Adamu cewa a nan gidan aljanna baka da wata matsala, in ka bari wannan ya fiddo ka, to duk matsala sai ta haye ka. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba. Fa qulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara wa annaka la tadhma'u fiha wa la tadha. Fawaswasa ilayhi shaytan qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Sai suka biye mashi. Fa akala minha fabadat lahumu sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alaihima min waraqil janna wa asa Adamu rabbahu fagawa thumma jtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada. Qulna habita minha jami'a. Allah dai ya bayyana ma Annabi Adamu. Allah ya ce ka ambata lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi ma Annabi Adamu sujjada. Duk mala'iku suka yi sujjada in banda Iblis, dama shi aljani ne, amma cikin umarnin hada shi. Sai Allah ya ce to wannan maƙiyinka ne, maƙiyin matarka ne, kar ku bari ya fidda ku gidan aljanna, za ku sha wahala. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ar. In kuna nan gidan aljanna babu yunwa, babu tsiraici. In kuna gidan aljanna babu shan rana, babu kishirwa. Ku yi taka tsantsan da wannan. Amma shedan ya jefa masu wasuwasi cewa lallai su ci wannan bishiya, idan suka ci ta ma za su dawwama a nan gidan aljanna. Ashe ƙin cin bishiyar shine za a dawwama gidan aljanna, ba cin bishiyar ba. Annabi Adamu da Hawwa'u alaihi salatu wassalam suna cin wannan bishiya, nan take tsirecin su ya bayyana. Sutura Da ke jikinsu da suke sanye da ita ta kwaɓe. Saɓan Allah ɗaya Annabi Adamu da Hawwa'u suka yi, kakku ci wannan bishiya, sai suka ci. Nan take duk ni'imar da Allah ya masu ya kwaci. Ni da kai yau saɓan Allah nawa muke yi? Sai mu ce ba za mu ga bala'o'i ba, ba za mu ga musibobi ba, ba za mu ga fitina iri-iri ba. Bishiya kawai suka ci, saɓan Allah ɗaya, kuma wani ne ya tunzura su, ya yi masa rantsuwa, ya ruɗe su, suka biye mashi. Amma suna ci, fabadat lahuma sau'atuhuma, tsirecinsu ya bayyana, sutura ta kwaɓe. Sai ga Annabi Adamu da Hawwa'u suna neman ganyayyakin aljanna su rufe tsirecinsu. Allah ta'ala ya ce Annabi Adamu ya saba ma ubangijinsa, ya kauce hanya, amma daga baya Allah ya karɓi tubansa kuma ya shiryar da shi. To Allah ya yafe ma Annabi Adamu da shi da Hawwa'u, Allah ya gafarta musu, amma akwai hukunci. Hukuncin shine qulna habita minha jami'a, ku duka duk ku sauko daga gidan aljanna, da Annabi Adamu da Hawwa'u da Iblisu, ku sauko daga gidan aljanna ku dawo duniya. Wannan ne asalin saukowar ɗan adam a doron ƙasa. Iblisu maƙiyinmu ne, maƙiyin babanmu ne, bai so mu zanna aljanna, shi ya fiddo babanmu ya dawo ƙasa a nan duniya, aka haife mu cikin duniya, muke cikin wannan hali. Allah ta'ala ya nuna mana kan mu sake mu biye ma shaiɗan, maƙiyinmu ne, maƙiyin babanmu ne, yana cutar da mu. To yanzu wannan gida na aljanna wanda da na babanmu ne yana ciki, yanzu aka sauko da mu ƙasa, babu wanda zai koma sama gidan shi na gado sai wanda ya hali na 'yan aljanna. Mun riga mun sauko, in baka yi aiki mai kyau ba, yadda ka sauko baka komawa, kuma daga nan ƙasa ƙasa ma kai, dan gidan wuta yana ƙasa. Wanda kuma duk yi aiki mai kyawu, to za a maida ma gidan sama, gidanmu na gado a gidan aljanna. Allah ya sanya mu koma lafiya. Wannan shine mataki na ɗaya. Sauran mataki nawa? Sauran mataki 14. Mataki na biyu shine zaman da zami nan cikin duniya, rayuwar da zami duniya. Ai sai ka rayu duniya zaka je lahira. To yanzu wannan matakin shi muke ciki yanzu haka. Mataki na biyu, rayuwar da muke duniya. A wannan rayuwa tamu da muke a duniya, muna kan matakin jarabawa. Mu bi Allah ta'ala, mu bauta mashi, mu yi abin da yake so. Shi sa ya turo mana manzanni, ya turo manzanninsa don ya zama cewa sun gaya mana abin da yake so da abin da baya so. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Haƙiƙa kowace al'umma mun aika mata da manzo cewa su bauta ma Allah shi kaɗai, su nisanci gumaka. Rusulan mubashirina wa munzirin, manzanni masu bishara ne da gargaɗi, la'alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, dan kada dan adam ya samu hujjar da zai ma Allah lahira, ya ce Allah baka turo kowa ba, ba mu san kai za a bauta muwa ba, sai Allah ya turo manzanni. Mu kuma al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya turo mana manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk abin da ake buƙata na addini annabi ya kawo mana. Dukkan saƙo, shekara 23, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina, annabi na isar da manzanci.
Har sai da Allah ya shaide shi, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Yau na cika maku addininku, na cika maku ni'imata a gare ku, na yarje maku wannan addinin Musulunci ya zama maku addini. To wannan shine rayuwar duniya. Rayuwar duniya kamar kasuwa ce. In kai kasuwanci mai kyawu, ka samu riba mai kyau, gidan aljanna. Rayuwar duniya kamar gona ce. In kai shuka iri mai kyawu, ka zuba taki, kai noma, ka kula da gonarka, kai girbi mai kyawu. Haka wannan duniya muna bisa jarabawa Allah ya aje mu mai rayuwa daga ita. To za mu ce mataki na uku. Mataki na uku shine zaman kabari. Zaman kabari. Thumma amatahu fa aqbarahu. Allah zai anshi rayuwar mutum kuma ya sanya shi a cikin kabari. Abinda ake ce ma kabari shine rayuwa ta bayan mutuwa. Idan mutum ya mutu, rayuwar da yake yi rayuwa ce ta barzahu, kuma ita ce kabarinsa. Ba a riga an je lahira ba, domin Allah ta'ala yana cewa wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. A bayansu, bayan mutuwarsu, akwai wani shamaki wanda za su zanna cikinsa har zuwa ranar da za a tada su, shine ran lahira. Da haka wanda ya mutu bai riga ya je lahira ba, inda ya tahi barzahu, wani wuri ne ba duniya ba, ba lahira ba, tsakiya, shine barzahu. Ita mutuwa, Allah ta'ala ya faɗa farkon suratul Nazi'ati, akwai wannaza'ati garqa, akwai wannashidati nashda. Allah yana rantsuwa da mala'ikun da ke karɓar rai suna fisgarsa da ƙarfi. Idan mutumin ba musulmi ba ne ba, ba mutumin kirki ba ne ba, irin wa'annan ne za su karɓi rayuwar shi. Wannashiɗati nashɗa, Allah na rantsuwa da masu zare rai zarewa cikin tausasawa da bi sannu-sannu. Idan mutum mumuni ne, musulmi ne, mutumin kirki. Ya zo cikin hadisi na Bara'u bin Azib, Allah ta'ala ya ƙara mashi yarda. Imamu Ahmad, Tirmizi da waninsa sun ruwaito shi, hadisi ne ingantacce. Wata rana an kai gawa a makabarta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iso makabartai, sai ya tadda ana ida ginin kabari ba a kammala ba. Ya tsaya da sandan shi yana ɗan caccaka ƙasa a bakin kabarin ana aiki. A nan gurin sai manzon Allah ya ba da labari yadda mala'iku ke karɓar ran ɗan adam. Ya ce idan bawa mumini ne, salihi ne, rayuwarsa ta ƙare, za a anshi rayuwarsa. Mala'ikan mutuwa shine malakul mauti. Nassin Ƙur'ani da nassin sunna ingantatta, abin da ke sunan shi malakul mauti. Amma Azra'ilu suna ne Isra'iliyat, bai tabbata ba. Nassin Ƙur'ani abin da ya ce, qul yatawaffakum malakul mautin lazi wukila bikum. Ka ce mala'ikan mutuwa wanda aka jibinta ya karɓi rayuwarku, shi zai karɓi rayuwarku. To haka ma a hadisi manzon Allah na ce mai malakul mauti, amma babu hadisi ingantacce da annabi ya ce mai Azra'ilu. To shi mala'ikan mutuwa idan zai zo karɓar rai, yana tahowa da mala'iku muƙarrabansa da suke kamawa wurin fitar da rai. To annabin rahama ya ce idan mutum mumuni ne, salihi ne, bawan Allah, mala'ikan mutuwa zai zo da shiga mai kyawu da fararen kaya, da mala'iku muƙarrabansa da fararen kaya suna ƙamshi, haka za su zo.
Su yi maka bishara, su zare maka rai a hankali a hankali. Ya kwatanta kamar yadda ake jawo ruwa cikin salka a rijiya, ko a jawo ruwa a guga ya dinga ɗigewa a hankali, haka suke zare mai rai. Ko kwatankwacin yadda idan gashi ya fada cikin mai, za ka sanya hannu ka tsame gashin, to haka suke tsame rai a jikin mumuni bawan Allah. Allah sanya mana cikinsu. Idan mala'iku suka jawo rai, suka jawo rai, ƙarshe wanda zai fidda ran shine mala'ikan mutuwa. Yana fidda ran, mala'ikun za su kawo wata tasa ta zinari da ƙyalle na alharini mai ƙamshi, sai su tarba, sai ya sanya masa ran a ciki, sai su linki ran tana da ƙanshi. Manzon Allah ya ce sai su sama da wannan rai, za su kai shi can sama, wato cikin illiyina. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin, wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun. Idan suka je sama ta ɗaya, ran tana ƙamshi, sai su ƙwanƙwasa wannan samaniya ta ɗaya, sai a ce wane ne wannan rai mai ƙamshi haka? Sai su ce ran wane ne ɗan wane, da irin sunanka na duniya. Sai mala'iku su ce an ba mu dama mu buɗe ma wannan rai wannan samaniya, muna mashi marhabin lale, a shigo da shi. Sai a shiga da kai sama ta ɗaya, haka har sama ta biyu, har zuwa sama ta bakwai. Idan an je sama ta bakwai, ma'aikin Allah ya ce sai wani mai shela ya shela na yaba ma wannan rai, wannan rai ce ta bawan Allah mutumin kirki, amma na ƙaddara za su yi zaman barzahu kafin ya dawo nan sama a gidan aljanna. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. To sai a dawo da wannan rai a hankali zuwa ruhi, shi ya dawo a gangan jikinsa a kabarin da aka binne shi. Ma'aikin Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, ana dawo mai da ransa, mala'ikun mutuwa an gama binne ka kenan. Lokacin da za a juya, annabin rahama ya ce kana jin ƙarar takalma na wa'anda suka kawo ka, illa ba ka iya magana. Sai Allah ya turo mala'iku Munkarun wa Nakiru masu yin tambayar kabari, sai su tada ka a hankali, su zo ma cikin siffa mai kyawu da fararen kaya. In suka tada ka sai su yi ma tambaya, man rabbuka, wane ne ubangijinka? Sai ka ce rabbi Allahu, Allah ne ubangijina. Wa man nabiyuka, wane ne annabinka? Ka ce nabi Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama. Su ce ma wa ma dinuka, menene addininka? Ka ce diniyar Islam. Su ce ma wa ma za ta ƙulu ala hadar rajul, me kake faɗa game da wannan mutumin allazi bu'itha fikum, wanda aka turo muku? To wannan ce abin da manzon Allah ya ce tambayan nan ta huɗu ita ce fitinar kabari. Amma tambayan murɗe kuma ta ruɗarwa ce, ita ce in ka haye ka haye, in baka haye ba ka hallaka. A nan ne ma'aikin Allah ya karanta wannan aya, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da masu imani da wannan kalma tabbatatta ta kalmar shahada da imani da tauhidi a nan duniya da gobe kiyama. To sai Allah ya tabbatar da harshenka, sai ka ce huwa rasulullah ja'ana bil haqqi fa amanna wattaba'ana. Manzon Allah ne ya zo mana da gaskiya, muka yi imani kuma muka bi shi. Ya ansa tambaya guda huɗu. Sai wani mai shela ya shela ce wannan bawa Ya gazganta, ya ci wannan tambaya, ku sanya mai ni'ima kabarinsa, ku yalwata mai kabarinsa, ku sa mai haske a cikin kabarinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai a buɗa ma kabarinka iya nisan ganin ido, a gwada ma gidanka na wuta da inda baka bi Allah ba, a ce da nan ne za ka shiga. Domin duk wani mutum a duniya an mai gida biyu. Yanzu haka kana da gidan wuta, kana da gidan aljanna. Ya rage wani aiki kai ka tahi, ba wai sai ka zama sannan a yi ma gidanka ba. To sai an nuna mai gidan wuta, a ce da baka bi Allah ba nan gidan zaka, amma tun da ka bi Allah ga gidanka na aljanna. A gwada mai gidansa na aljanna, ya hango gidansa, ni'imar da ke ciki, arzikin da ke ciki, ƙamshin aljanna yana kunnowa cikin kabarinsa. Sai a ce to kwanta, nam salihan, nam salihan, ka yi bacci kana nagartacce, kana cikin aminci, nam naumatal arus, ka yi bacci irin baccin ango.
Masha Allah.
Kowa dai banda tazurai waɗanda ba su yi aure ba an san baccin ango ya yake. Bacci bacci ne mai daɗi cikin natsuwa, wanda ba wanda ya san irin daɗinsa sai wanda ya taɓa yin angwanci. Amma tazuru bai san wannan ba. Ubangiji Allah ya ruha maka asiri, tazuru, Allah ya tsamo ka cikin wannan musiba. Ba ku cewa amin? To wannan bawan Allah sai ya kama addu'a, rabbi aqimis sa'a, ya Ubangiji na a tada kiyama. Me ya sanya? Ya san inda zai shiga. To haka zai zanna a kabarinsa. Wannan zaman barzahu a kabari zai yi shi iya tsawon shekarun da za a yi kafin ta da lahira. In za a shekara 1000 sannan kiyama ta tsaya, haka zai zanna cikin wannan ni'ima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan hadisi dogo ne, ya ce in wannan bawan Allah yana zanne, sai Allah ya sanya duk aikin da ya na alkhairi a narke shi, a mulmule shi, a yi mashi mutum saurayi kyakkyawa mai ƙamshi, ya shigo ƙabarinsa ya yi mai sallama, yana fara'a, yana haske, yana ƙamshi, ya shigo ƙabarinsa. Sai ya ce kai kuma wane ne? Da ganin fuskarka da alkhairi ka zo. Sai ya ce ni ne aikinka, ni ne sallah, ni ne azumi, ni ne karatun ƙur'ani, ni ne riƙo da sunna. Zan zanna da kai kabarin nan har tashin kiyama. To shi ne abokin zamanka. Allah ya sanya mu cikin wannan. Sai ma'aikin Allah ya ce duk wannan bayanin annabi ya ba da shi a makabarta sallallahu alaihi wa sallama. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Ba abin da annabi ke furtawa sai abin da aka yi mai wahayi, baya magana kan san zuciya sallallahu alaihi wa sallama. Yace idan kuma wanda za a karɓi ransa kafiri ne ko munafiki ne wanda ba ɗan aljanna ba, to mala'ikan mutuwa da muƙarrabansa za su zo ne da babbaƙun huska da kaya baƙiƙirin da mummunar kama. Idan suka zo za su cire mai rai ne wannan za'ati garka, cikin azabtarwa da ƙarfi. Har ma'aikin Allah ya siffanta yadda za su zare mai rai kamar a sanya masharcin kai a cikin suma cinimiyayya a cizga, ya kake tsammani? To haka za a dinga cizgar ransa, ana cizgar ransa yana azabtuwa har a zare mai rai. Idan mala'ikan mutuwa ya fisgo ransa tana fitowa, annabi ya ce sai ranta dinga wari kamar mushe mafi ɗai a doron ƙasa. Su kuma wa'annan mala'iku sai su miƙo tasa baƙi ƙirin da wani ƙyalle baƙi mai wari, sai a zuba wannan rai sai su rufe. Sai su te da shi sama ta ɗaya, Ƙwanƙwasa a ba su dama a wuce da shi. Sai mala'iku su ce, wane rai ne wannan mai wari mai ɗai haka? Sai a ce ran wane ne ɗan wani, amma annabi ya ce za a faɗe ka da sunan banzanka. Sai a ce Awilo ne, ko Susko ne, ko Ronaldo ne, ko Messi ne. Ba akwai mutanenmu ba? Mutum na musulmi ya mai da kansa mai sunan arna. To wannan sunan naka na banza, annabi ya ce da shi za a kira ka. Sai mala'iku su ce ba za a buɗe mashi ba, ba zai shigo ko sama ta ɗaya ba, a maida shi. Annabin rahama ya ce daga nan sama ta ɗaya za a ci mimiyar ran, ba dawowa za a yi da shi ba, a tullo shi a wulaƙance ya dawo. Sai annabi ya karanta wannan aya: wa man yushrik billah fa ka'annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Duk wanda ya shirka da Allah kamar ya suntumo daga samaniya, ko tsuntsu ya fauce shi, ko iska ya wurgi da shi zuwa wuri mai nisa. Haka za a dawo da ransa a cikin kabarinsa. Daidai mala'iku kuma sun zo za su yi mai tambayar kabari, sai su zannar da shi da tsiya, su zo da suffa mummuna ta ban tsoro, su daka mai tsawa, su ce man rabbuka, suna masu firgita shi. Sai ya ce ha ha la adri, wayyo wayyo, ban san ubangiji na ba. Sai su ce la daraita wa la talaita, kada Allah ya sa ka sani, kada Allah ya sa ka karanta. To wani Allah shi ba ɗaya ba ne, yana shirka, yana bautar waliyai, yana bautar mala'iku, yana tsubbace tsubbace, allolin shi ba ɗaya ba ne ba. Ya za a yi ansa wannan tambayi? Sai su bugai da wani kulki na guduma, sai ya nice cikin ƙasa, ƙasa ta matse shi ta dawo da shi. Ya su ce wa man nabiyuka, wane ne annabinka? Nan ma ya ce ha ha la adri, wayyo wayyo, ban sani ba. Su ce la daraita wa la talaita, ai mai kamar ɗazu. A ce wa ma dinuka, menene addininka? Nan ma ya ce ha ha la adri, wayyo wayyo, ban san addini na ba. Addinin musulunci da annabi ya koyar, wani na musulunci amma ba ma addinin yake yi ba, musuluncin baki ne, addinin yana yin sa yadda ya ga dama, ko yana addinin bisa karantarwa wani ba karantarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma kwata-kwata ma ba addinin musuluncin yake ba. Nan ma su bagai da guduma kamar ɗazu. Sai a mai tambayan nan ta huɗu mai tsoratarwa: wa ma za ta ƙulu ala hadhar rajul, me za ka faɗi kan wannan mutuma alladhi bu'itha fikum, wanda aka turo maku? Sai ya ce sami'tu nasa yaquluna shay'an fa qultuhu, ni ban san shi ba, na dai ji mutane na faɗin wani abu, ni ma nake faɗi. Mun dai ji an ce an turo wani mutum wai Muhammadu, haka ne muka ji. Ansar da zai ba da kenan. Nan ma su bugai kamar ɗazu. To sai wani mai kira ya kira ya ce wannan bawa ya ƙaryata, ya ƙaryata, bai ci ba. Daga sai a yi umarni a matse kabarinsa. Ma'aikin Allah ya ce sai a wazin shi na dama sun koma hagu, na hagu sun dawo dama, rumumus, saboda matsewa kabarinsa. ‘Yan ƙur'aniyuna, in an faɗe su da mutuntawa kenan don a gane, in ko za a yi da Hausa, ‘yan ƙalaƙato.
‘Yan tatsi ne.
Ko ‘yan tatsi ne to.
Yawwa.
Ya mahi kawai ‘yan tatsi ne, saboda ai wancan sunan ma in aka bai akwai mummunan ma'ana mala.
Na.
To ‘yan tatsi ne yana cikin aƙidarsu, domin dama ‘yan uwan mu'tazilawa ne, shine cewa azaba kabari ba gaskiya ba ce. Suna ƙaryata azaba kabari. Kuma A nassoshin Ƙur'ani da sunna, Ƙur'anin ma da suke takama da shi da ba aiki suke da shi ba, ba su fahimce shi ba, wuri daban-daban ya tabbatar da azabar kabari. Wuri daban-daban. Imamul Bukhari habbabi ya buɗe babu azabil kabari, babin azabar kabari. Yana cikin tsarin Bukhari, in ya buɗe babi yana kawo nassin Ƙur'ani, ya kawo athari, sai kuma ya kawo hadisi mai isnari cikakke a mafi yawan babubbukansa. To a ciki wannan babi Imam Bukhari ya kawo nassin Qur'ani. Allah ta'ala ya ce annaru yu'raduna 'alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab.
La ilaha illallah.
Fir'auna da mutanensa ana kanga su ga wuta rana, safiya da marece, ana kanga su ga wuta. Ina ake sahiya da marece? A kabari ake masu wannan. Sannan aya ta ce kuma wa yawma taqumu sa'atu, ashe waccan azabai ba ran kiyama ba ne, azaba ce ta barzahu ake ma Fir'auna da mutanensa. To ran da kiyama ta tsaya, adkhilu ala fir'auna ashaddal azab, sai mu ce ku shigar da Fir'auna da mutanensa a cikin matsananciyar azaba. Kenan an masa azabar kabari, yanzu ana masa azabar lahira. Azabar kabari gaskiya ce, nassin Qur'ani, nassin sunna ya tabbatar da wannan. Waɗansu munasabat Allah ya batta ne a gaibi, gaibi ne azabar kabari, amma wasu lokuta ma Allah ya bayyana ma wasu bayi sun gani alamu a jikin wani yana cikin azaba. An sha tona kabari a ga kabarin wani da alamar da ke nuna bai cikin rahama, ko a tadda gawarsa bai cikin rahama. Kuma an sha tona kabari a tadda gawa cikin ni'ima, cikin tsari mai kyau bayan ta jima binni. Bari ba misali guda ɗaya ɗaya. Sahabbai wa'anda aka binne da suka yi shahada lokacin yaƙin Uhudu, inda aka binne su asali, bayan shekara 30 lokacin halifancin Muawiya, Allah ƙara mashi yarda, ruwa yana bi ta kabarinsu, yana zaizayar kabarin sahabban. Sai na Muawiya, Allah ƙara mashi yarda, shi ya ba da umarni a cire su a canza masu wuri inda ruwa bai ci. Da aka tono su, kowanensu an same shi tsaf, hada gashi liyaliya.
Allahu akbar.
Allah ƙara masa habban manzan Allah yadda. Wannan ya nuna ni'ima, ni'ima ta kabari, a tadda gawa bayan shekaru a tono ta lafiya lau. A lokuta mabambanta ana iya tono gawa a ganta ta yi haske, a ganta tana murmushi, ana ganin wannan. Kuma akasi, ana iya binne gawa a tono ta a ga ta yi baƙi ƙirin, a ga fuskar ta murtuke, ran ta ɓace, wanda ke nuna abin da ta tadda bai da kyawu. To wannan mutume wanda aka ansa a tsari na biyu, haka zai zanna cikin azaba. Za a nuna mai gidan aljanna a ce da nan ne gidanka da ka bi Allah. A kulle, a nuna mai gidan wuta a ce nan ne gidanka, in aka tada kiyama nan za ka zanna. Shikenan haka zai zanna cikin azaba, gumin wuta yana shigo mai, ga matsewa kabari, ga duhun kabari. Yadda aka yi mawancan, sai a turo mai aikin da duk ya aikata: shirka, bid'a, ƙarya, cin riba, zina, luwaɗi, gulma, annamimanci, hassada, baƙin ciki, kisan kai, ɓanna iri-iri kaya a doron ƙasa. Sai a mulmula aikin a maida shi wani saurayi baƙi ƙirin, tutturna, mummuna, mai wari, zama da shi da ganinsa kawai bala'i ne. Sai ya shigo mashi kabari, yana ganinsa zai ce kai kuma waye?
Da fuska mummuna, da gani ba da alkhairi ka zo ba. Sai ya ce haka ne, ni ne aikinka, shirkarka, bid'a, ƙin sallah, ƙin bayan Allah, munafinci, zalunci aka maida na haka, ni zan zanna da kai har tashin kiyama. Wannan shine zaman kabari. Ko kana can ko kana nan, ɗayan biyu ne: fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kayan mu wuce wannan gaba, wani zai ce akwai waɗanda ba a binne su kabari, kamar mutanen Indiya, gawa suna ƙone ta su sheƙe toka a teku. Akwai mutumin da gobara ta cinye shi, akwai mutumin da namun jeji suka cinye shi, akwai mutumin da ya mutu yanzu haka wata 3 ba a binne shi ba, yana mortuary a cikin freezer, ana jira ‘yan uwan su zo, ko masu shi ba su gama tara kuɗin burkutu ba da za su yi bikin janazar shi. Ai kun san wa'annan ko? To sai ka ce shi kuma wannan kawai abin da suke ta ajiya kwanko ne. Duk wannan bayanin da muka yi, tuni Allah ya fara aikin shi. Don kun aje gawa cikin freezer a mortuary, kuma lokaci ya yi na zamansa barzahu da yi mai tambayar kabari da sallamar shi inda ya kamata, ba abin da za a fasa. Nan kuna ta aje gawa ne. Ina fata an gane. To da haka da wani kama shubaha masu aje gawa ko su ƙona gawa. Shi sa manzo Allah ya ba da labarin wani mutum cikin mutanen da bai da wani aiki in banda imani, amma ya cika aiki mummuna a doron ƙasa. Sai dai mi lokacin da ya zo mutuwa, sai yake jin tsoron gamuwa da Allah da wa'annan miyagun laifuffuka. Sai ya tara 'ya'yan shi, sai ya ce masu, idan na mutu, abin da nake so ku ƙona gawata, ku sheƙe wata a iska, ku sheƙe wata a ruwa. In Allah na sake ya kama ni, na gama yawo. Ɗaukar shi in an sheƙe shi a ruwa da iska, ya ɓace ma Allah. Kun ga wannan aƙidai ai kafirci ce, amma shi iya sanin shi kenan.
ذلك مبلغهم من العلم.
Shi kenan sai ya mutu, ɗiyan suka ƙona shi, tokar suka sheƙa ruwa, suka sheƙa iska. Kawai Allah sai ya kun fayakun. Allah ya tattaro ce ruwa kawo man naki, iska kawo man naki, sai Allah ya tada shi. Ba inda zaka tsere ma Allah, wallahi ba inda zaka, duk inda zaka shiga Allah na ganin ka, sai ya dawo da kai. Sai Allah ya ce kai bawa na, me ya ɗauke ka ka aikata wannan aikin? Sai ce wallahi ya Ubangiji, na aikata ayyuka miyagu, abin da ya sa ne wannan wallahi dan tsoronka ne ya Allah. Ba wai ban yi imani, a ina tsoronka ne ya Allah. Rishin fahimtarsa Allah ya bashi uzuri, sai Allah ya ce ka je na gafarta ma. Mahallin shahidai, duk inda ka shiga sai Allah ya dawo da kai. To wannan shine mataki na uku da za a yi zama cikin kabari. Mataki na huɗu shine matakin busar ƙaho. Busar ƙaho ita ce wadda mala'ika zai yi busa na fi hulkir, wato wanda zai busa ƙaho. Mai busa ƙaho akwai masu ce mai wato Asarafilu ko Israfil, wasu na ce mai kuma kawai mai busa ƙaho, wanda shi ya fi inganci. Ita wannan busa ta ƙaho, wasu malamai sun ce busa ce guda biyu, wasu kuma sun ce busa ce guda uku. Wa'anda suka ce busa ce guda biyu, ɗaya ta kowa ya mutu wa'anda da ba su mutu a duniya ba. Busar ta biyu wadda kowa zai tashi. Wa'anda suka ce kuma busa uku ce, to busar ta ɗaya wadda kowa zai firgita. Wani fika fi suri fafazi a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Allah zai sa a yi busa cikin ƙaho, duk wa'anda ke sama da wa'anda ke ƙasa kowa zai firgita, In banda wa'anda Allah ya so. Wasu suka ce wannan firgita ne, ba mutuwa ba. To masu ra'ayin busa biyu ne, suka ce ita ɗin da ya ci ta mutuwa ci. To busar da za a yi ta biyu ita ce ta mutuwa. Wasu dama sun mutu suna kabarinsu, wasu kuma na doron ƙasa. To shine wani fika fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Za a yi busa cikin ƙaho, duk wa'anda ke sama da duk wa'anda ke ƙasa za su mutu. To shine kowa zai mutu. Wannan busai, wa'anda ba su mutu ba, kowa zai mutu. To idan duniya kowa ya mutu, dama Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, duk wani abin da ke da rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Idan kowa ya mutu, kowa ya mutu, to za a zanna shekara 40, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. In aka zanna shekara 40, sai Allah ya tada mala'ika mai busa ƙaho, ya yi busa wadda za a tashi. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. To sai a ƙara wata busai, duk mutane sai kowa ya tashi, kowane matacce sai ya tashi. To ita ce busar da kowa zai tashi ko ina yake. To daga nan sai mu ta yi mataki na biyar, shine alba'athu, tayar da matattu. An mutu, an yi zaman barzahu, yanzu kuma mataki na biyar, kowa zai tashi, za a dawo da mu. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Kafarai su suka riya cewa in an mutu ba a tashi, da an mutu shikenan ba wata rayuwa sai duniya, iyakan mu duniya, marayu mu mutu, na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahar. Har aka samu wata aƙida 'yan dahariya, wato kawai duniya ba ta ƙarewa, ana mutuwa ana haihuwar wasu, ana dawowa, kamar ana cycle ne, jama'a na dawowa, haka za a yi ta yi. Suka ce ba lahira. To duk mutumin da ya ce ba a tashi in an mutu, wannan mutumin kafiri ne. Ƙaryata tashi bayan mutuwa kafirci ne. Allah sai da ya rantse, ƙul bala wa rabbi latub'athunna, ka ce ina rantsuwa da Ubangiji na, wallahi sai an tada ku. A cikin surati Yasin Allah ta'ala ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Dan adam wai mu yake bugawa misali, inji Allah, ya manta halittarsa. Wani kafiri ne ya je makabarta ya ɗauko farin ƙashi na ƙwarangwal, ya zo yana nuna ma annabi, wa zai tada wannan farin ƙashin? To shine Allah ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu. Wai ɗan adam mu yake bugawa misali, ya manta asalin halittarsa, da babu shi muka samar da shi. To ka ce mashi wanda zai tayar da matacce, wanda ya raya shi da babu shi. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Halittarku, tada ku da halittarku ba wani abu ne mai wahala wurin Allah, kamar rai ɗaya ne. Idan samar da kai daga babu bai ma Allah wahala ba, tada ka zai ma Allah wahala? Alƙur'ani ya ba mu misali wuri daban-daban. Tun a duniya Allah ya nuna in an mutu za a tashi. Annabi Ibrahim ya ce ma Allah, rabbi arini kaifa tuhyil mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Annabin Allah Ibrahima ya ce, ya Ubangiji na, ka nuna mani ya kake rayar da matattu.
Sai Allah ya ce, baka yi imani ba ne ba? Ya ce, ya Allah, na yi imani, ina son in ƙara imani ne. Imani ana ƙara shi. To Allah ya umarce shi ya samo tsuntsaye guda huɗu, ya yanka su, ya cakuɗa naman su, ya aje bisa duci daga ikon Allah. To misali a ce ƙila kaza, tantabara, talatalo, agwagwa, misali fa, ya yanka su, ya cuɗa naman su, ya aje su. Aka ce kallasu kaga ikon Allah. Allah ya ba da umarni, sai naman kowane tsuntsu ya kama warewa, naman agwagwa, naman kaza, naman tantabara, kowa na warewa. Tantabarar ta dawo, agwagwar ta dawo, kowa ya dawo inda yake. Wannan Allah ya nuna ma Annabi Ibrahim. Annabi Musa lokacin da zai anso Attaura, waktara Musa 70 rajulan limiqatina. Annabi Musa ya zaɓi mutane 70 sadda zai je ganawa da Allah. Ya zo zai ci anso Attaura, kun san kangarewar Bani Isra'ila, suka ce kai ɗaya za ka tahi ba 'yan rakiya da za su wo shaida, to mun ka je ka dawo ba wanda ya shaida, ba mu yadda ba. Shi ne ya zaɓo mutanen kirki 70, ya ce da su an so Attaura wurin Allah. Da ya je inda ya je, sai ya masa iyaka, ku tsaya nan, bari in je inda Allah ya ce in je. Ya isa, suka gana da Allah, ya karɓo Attaura. Da ya dawo sai suka ce, ya Musa, ina amfanin rakiyar mu? Mun wo ma rakiya nan ka ban mu, mu ba mu je mun ga Allah ba. Lan nu'mina laka hatta narallaha jahara. Ba za mu imani da kai ba, mu sai mun ga Allah kirikiri. Wannan abun nan take sai Allah ya kashe su, saboda wannan ta'addanci ne. Da suka mutu baki ɗaya, mutum 70 wa. Annan Musa ya ce, ya Allah, yanzu in koma wa Bani Isra'ila ba wa'annan mutane, in ce masa yaya? Allah, da ka ni an san rayuwarsu, da tun suna gida can ka anshe su, yanzu in na koma ba zan hita ba. Sai Allah ya ce ku tashi. La ilaha illallah. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Allah ya ce ku tashi, nan take sai suka dawo. Wannan an yi shi gaban Annabi Musa. Allah ya kashe kuma Allah ya raya. A zamanin Annabi Musa, wani ɗan baffa, baffan shi na da kuɗi, yana da arziki, ya jira ya mutu ya ci gado, ya ƙi mutuwa. Kasa akwai tsoho mai taurin rai, ya tara kaya kuma ya ƙi mutuwa. An jira, an jira, tsoho mai dogon zamani. Wannan ɗan baffa sai ya kashe wannan tsohon don ya ci gadon shi, amma in aka gane shi ma ba zai tsira ba. Sai ɗau gawai ya je aje ƙofa gidan wasu, sai ya koma gida. Da gari ya waye, aka tadda gawa, aka rasa waye, aka yi ta rikici. Sai suka ce su Bani Isra'ila, ya za mu ta rikici ga annabi cikinmu? Mu je wurin Annabi Musa a nemi fatawa, a gano mana wanda ya wannan kisa. Ana zuwa wurin Annabi Musa, sai ya ce masu, Allah ya umarce ku, ku je ku yanka saniya. Duk mun san wannan kissa a cikin Bakara, shine asalin ma sunan surai. Mamadin su biyayya, sai suka ce, kana mana izgili ne? Muna neman tambayar wane ne ya kashe wannan, ka ce mu yanka saniya? Ya ce ba izgili ba ne, ku abin da aka sa ku. Mun dai san kissai. Ƙarshe dai suka yanka saniya. Fa zabahuha wa ma kadu yaf'aluna. Da ƙyar da suka yanka saniya, sai Allah ya ce, fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi. Ku bugi wannan gawa da wani ɓangare na naman dabbai ta saniya, zai tashi. Aka ɗauki wannan sashe tim, aka bugi gawa, kawai ta tashi. Duk wa'annan mutane, gawa ta duba, ta duba, sai ta ce, wannan ne ya kashe ni.
Wannan ɗan da ya kashe shi ta tona asiri kawai ta koma. Wannan an yi shi zamanin Annabi Musa. Bil'ama ɗan Ba'ura da ake cewa, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Bawan Allah ne yana kan jakinsa ya gitta wata alƙarya, alƙarye ta yi fata-fata, mutanenta duk an mutu, komi ya yi fata-fata yadda ka san an yi yaƙi da gobara. Sai yake mamaki, ya ce ko yaya Allah zai tayar da wa'annan bayan mutuwan nan tasu? Sai Allah ya ce kai ma mutu, bar a fara da kai, misalin ma da kai za a yi. Da ya mutu shi da jakinsa sai da ya shekara 100 kwance. Bayan shekara 100 sai Allah ya tada shi. Sai ya ce kam labista, tsawon lokaci nawa ka kwanta nan? Sai ya ce labisti yauman aw ba'da yau, ko wuni guda ko wani ɓangaren wuni. Allah ya ce bal labista mi'ata amin, zaman ka nan shekara 100 yau, amma kalli jikinka, jikin shi ya koma ƙwarangwal don ya gane zaman da ya. Amma kuma ji wata aya, kalli abincinka ko yami bai yi ba. La ilaha illallah. Ka sani Allah mai iko ne akan dukkan komi, Allah mai iko ne. To wannan misalan suna nan da yawa. Allah ya kashe, Allah ya raya. Duk mumuni ya yadda in an mutu ana tashi. In baka yi wannan ba, baka da imani. Za mu ci a gurguje saboda lokaci. Abu na shidda na matakin da ɗan adam zai gitta, alhashiru, tattara mutane filin hisabi. Wancan na biyar an tada halittu, to Allah zai tattara mu tun daga mutum na farko na duniya har mutum na ƙarshe. Allah zai tattara mu filin kiyama. Shi ake ce ma alhashar. Ita wannan tsayuwa za a yi ta filin hisabi tsawon shekara 50,000. Ana tsaye filin hisabi, Allah bai ce ma kowa komi ba. Kawai duka al'ummar duniya kaf muna tsaye tsirara shekara 50,000, Allah bai ce komi ba. Kuma an kusanto da rana daidai kwakwalen mutane kamar kwatankwacin hakin kwalli. Da haka kowa na tafalfasa yana zufa gwargwadon laifinsa. Wani zai yi zufa hatta ɗan yi kududdufin ruwa ta kawo mai idon sayu. Wani ya zufa ta ɗan yi ɗan tafki-tafki ta kawo mai ƙwabri, wani gwiwa, wani cinya, wani ƙugu, wani cibi, wani ƙirji. Manzo Allah ya ce wani laifinsa ya kai laifi, ya yi zufa, ya yi zufa hatta koma kamar dam za ta haɗe shi. Duk zufarka a duniya sai dai kaya su sharkaf, amma a duniya ba a taɓa ganin ɗan adam ya zufa ba a ce ta koma ɗan ƙaramin tafki, sai ran kiyama za a yi wannan. Amma akwai wasu bayi da Allah zai sa inuwarsa ran da babu wata inuwa sai inuwa Allah. Su ne bayi guda bakwai. Su kuma Allah ya yadda a bi mu bashi za mu yi lakca a kansu. Bayi guda bakwai da Allah zai sa inuwarsa a wannan rana ba su san duk wannan wahalar da ake ba. Allah ka sa mu cikinsu. Mataki na bakwai shine ash-shafa'atul uzma, babban ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babban malami wanda ya sharhin littafin Dahawiyya, Ibn Abil Izzi Al-Hanafi, ya bayyana da ya zo kan matsalar ceto, ya ce manzon Allah zai yi ceto guda takwas. Akwai guda biyu shi kaɗai zai yi su sallallahu alaihi wasallama. Sauran guda shidda to mala'iku, bayan Allah, annabawa duk za su irin wannan. To cikin ceton da annabi zai yi wanda ba wanda zai yi sa, ya ceci baffansa shine Abu Ɗalib.
Ya ceto shi daga tsakiyar wuta, aka rage mai azaba iya idan sayu. Da yana cikin wuta tsakiya tunda kafiri ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ayat ta sauka ne kan Abu Talib. To amma hadisi ya tabbata, an tambayi manzon Allah sallallahu cewa Abu Talib ƙoƙarin da ya ma, san da ya nuna ma, gudunmuwar da ya baka, ko ta amfane shi? Sai manzon Allah ya ce i ta amfane shi, domin na gan shi a tsakiyar wuta, na nemi cetonsa, aka hiddo shi baki-baki iya idan sayu. Shi ne mafi ƙarancin azabar ɗan wuta, a yi ma takalmi hakwaba iya idan sayu, wutakka iya idan sayu hakwaba, shi ne ƙaramin ɗan azaba a wuta. Amma annabi ya ce in aka sa ma takalma kana tafalfasa har ƙwalwarka na zaɓaɓɓaka, kuma kai ne mafi ƙanƙantar ɗan wuta. Allah shi kare mu. To wannan ceto ɗaya kenan. Ceto na biyu shine wannan na bakwai da muke magana yanzu, mataki na bakwai. In aka yi wannan tsayuwa, bayi za su gaji shekara 50,000 ba wasa ba ce. To sai Allah ya ba da dama bayi su motsa, bayi su yi magana. Dama Allah ya ce la ya takallamu illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba. Nan kiyama inda ba a baka dama kai magana ba, uffan baka iya cewa. To lokacin Allah zai ba da dama jama'a su motsa su yi magana. To za a ce wurin Annabi Adamu, a ce ya kai Adamu, kai ne baban mutane, kai Allah ya halitta da hannuwansa, kai Allah ya sanya gidan aljanna, ba ka ganin abin da muke ciki? Ka roƙi Allah a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa, wannan tsayuwa ta ishe mu. Annabi Adamu sai ya ce nafsi nafsi, ta kaina nike, ban iya yi ma Allah magana. Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba. Kun manta an hana ni cin bishiya, na ci bishiya, aka sauko da ni duniya, ina jin kunya Allah. Amma ku ce wurin Annabi Nuhu, shine farkon manzanni. To shi ma za a je wurin Annabi Nuhu, shi ma ya ce nafsi nafsi. Ya ce a je wurin Annabi Ibrahima, in takaita mana, shi ma ya ce nafsi nafsi. A je wurin Annabi Musa, shi ma nafsi nafsi. Wurin Annabi Isa, shi ma nafsi nafsi. Ya ce a je wurin Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara ma annabi daraja, Allah ya ƙara mana san manzan Allah, Allah ya ƙara mana riko da sunnan manzan Allah. Ana zuwa wurin ma'aikin Allah sai ya ce ana laha, ana laha, ni ke da wannan dama, yau rana ta ce ni zan muku wannan aikin. Dama Allah ya ce wa minal laili fatahajjar bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan rana ce manzon Allah ya ce zan je gaban Allah a bakin kursi in faɗin in yi ma Allah sujjada, in yabi Allah, in gode ma Allah da kalmomin da ni kaina yau ban san su ba. Sai a ce mani irfa ra'asaka wa qul tusma wasal tu'da washfa tushaffa. Dago kanka, faɗi za a ji ka, roƙi za a baka, nemi ceton za a baka ceton. Sallallahu alaihi wa sallama. Sai manzo Allah ya ce ummati ummati, al'ummata ya Allah, al'ummata ya Allah. Manzon Allah yana ƙaunar mu. Sai Allah ya ce ya Ubangiji, ina roƙo a yi hisabi, a sallamu kowa, kowa ya san matsayinsa. Sai Allah ya ce na karɓa. Mala'iku a kafa sikeli, a yi ma kowa hisabi ya san matsayin shi. To wannan shi ake ce ma ash-shafa'atul uzma. Annabi ne kaɗai zai yi wannan. Idan mun fahimci wannan hadisin, ina wa'anda suke cewa a filin kiyama za su zo da aljihun babban riga, su ɗura mabiyansu 70,000, su kai tuwaris, kwastan ba za su gani ba, su juya aljanna, su dawo, su ɗura 70,000, su juya aljanna, Sai sun yi komawa ta uku Allah zai ankara, ya ce, "Ah, wane, me kake haka?" Wai sai ya ji kunya. Wai sannan Allah zai gane bayan an yi sawu uku. Yanzu wannan ba shi zai nuna bambancin wannan da addinin manzon Allah ba?
La ilaha illallah.
Ga abin da annabi ya ce mana, amma wani ya tuwaris, wani ya hanyar cuwa-cuwa, kuma da malin malin wanda za mu tashi tsirara, kuma aljihunta mutum 70,000. Wani irin tela ne wannan? Which kind of tailor is that? Jama'a, muna da hankali wa. Ko baka da ilimi, ka dinga aunawa da hankali. Afala ta'qiluna? Mataki na takwas shine hisabi. Hisabi shine a binciki kowa, a tattara aikin kowa, a nuna ma kowa duk abin da ya aikata gashi, kuma an san da shi, ya gane an san abin da aka yi. Amma hisabin guda biyu ne. Akwai hisabi mai sauƙi, Allah ya sanya mu cikinsu. Akwai hisabi mai tsanani, Allah ya tsare mu. Ma'aikin Allah ya ce, wato hisabi mai sauƙi shine al'arat, a bijiro ma da aikinka, ba kai kai wannan baka ce Allah ne na yi, a nunnuna ma dukka ansa, sauran sai a rihe, ba sai an bincika ba, a ci Allah kiyaye hanya. To shine hisaban yasira. Wanda ko ake mai hisabi kamar tsintar kwarkwata, shine a yi ma bin diddiki. To wannan duk wanda aka yi mawa man nuqishal hisab halaka. Duk wanda aka yi ma bin diddiki sai ya halaka. Shi yasa ko ma'aikata ne ko auditor ne ya zo ma'aikata, in dai za a yi tsintar kwarkwata sai an kama ka da laifi. Supervisor in ya ce zai bi ka bin diddiki sai ya gano. Ma'aikaci bisa hanya in ya ce sai ya ƙwaƙwaf kan mota sai ya kama. Mai duba aiki ma'aikata in ya ce sai ya ƙwaƙwaf sai an gano laifi. Ɗan adam ma kenan ko bare lahira. To ma'aikin Allah, Aisha ta mai tambaya, manzo Allah ya ce ga abin da zai faru. Ta ce, "A'a, ya ma'aikin Allah, ba Allah ya ce ba fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira?" Yace, "Eh, haka ne, amma abin da ake nihi al'arat, a bijiro mai da aikin ya gani, amma ba za a yi mai tsintar kwarkwata ba." To wannan hisabi, nassoshin Qur'ani da sunna sun nuna wurin hisabi abin da za a yi kenan, a nunnuna maka aikinka in kai mutumin kirki ne, amma a gwaggwada ma ne, a takaita ma, hisaban yasira. In ko za a yi maka hisabi mai tsanani, a yi ma bin diddiki, to sai an ɗaure ka. Kada Allah ya sa mu ciki. Mataki na tara shine taɗayuru suhuf, raba littattafai, raba littafin da aka rubuta ma kowa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'aluna. Kowa nan na da mala'iku, duk abin da kake suna rubutawa. Dama ran kiyama littafin kana nan, wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unqihi. Kowane mutum mun sa mai littafi mai rakodin yana nan wuyanka, duk abin da kake ɗauka yake. Ran kiyama yadda kan ana printing a hiddo abu, haka za a hiddo ma shi a miƙa ma abinka. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. A ce karanta abinka, kai da kanka za ka yi ma kanka hisabi. To wannan littafi za a raba shi ne, wasu a ba su a dama, wasu a ba su a hagu. Wanda duk aka ba a dama ya tsira, hisabi mai sauƙi za a yi. Wanda duk aka ba a hagu to ya hallaka, hisabi mai kunci za a yi mashi. Nassin Ƙur'ani ya nuna in an baka a dama za ka ji daɗi, ka ga alkhairi, ka nunnuna wa mutane. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya.
Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Allah ya sanya mu ciki. Kamar duniya, in ka je jarabawa ta yi kyau, kana hiddota ka kama nuna wa mutane, jama'a kun gani, na ci jarabawa, jarabawa ta yi kyau, wani ka gani ga abin da na samu. To lahira ma duk wanda ya ansa da hannun dama ya dinga gwada wa mutane filin kiyama, amma wanda aka ba da hagu ɓoyewa zai yi. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Allah sai ya ce khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu, har dai zuwa ƙarshe. To da haka badawa dama shine alkhairi, badawa hagu matsala ne. Abu na 10, almizan, auna sikeli. Kowa sai ya gitta wannan matsayin awon sikeli. Ga littafin ka, ka wuto mataki na 9, to mataki na 10 wurin awo. Nassoshin Ƙur'ani da sunna sun gwada awo uku za a yi. Kai kanka za a auna ka, sai ka hau sikeli a jinjina a ga in ka kai. Na biyu, littafin da aka baka, takaddunka za a ɗora su a auna su, na lada a zuba nan, na zunubi a zuba nan. Na uku, aikin da kai za a mulmule shi a ɗora shi kan sikeli, mai kyan haka, mummunan haka, don kada a zalunce ka. Shi sa ku lura, nassoshin Ƙur'ani ba su faɗin mizani ɗaya. Fa amma man thaqulat mawazinu, ba mizani ba, wa nada'ul mawazina. Kun fahimta ko? Mizanoni Allah ke cewa, ba mizani ba. Ma'aikin Allah yana faɗa, hadisin Bukhari, Muslim, yana Riyadus Salihin, ina bin karatun malam yana karantar da shi. Kamar sabon darasi ne malam ko?
Astaghfirullah, sabo ne.
Sabon darasi. Naga malam ya fara Riyadus Salihin, za a zo kan hadisin, amma can ciki ne. Hadisin na cewa ran kiyama za a zo da kafiri ƙato, karcece, luƙeƙe, bangajeje, makeke, wargajeje, a ɗora shi bisa sikeli, amma bai ba da nauyin fiffiken sauro, saboda ba imani, kwanko ne. Kuma za a zo da wani mumuni ɗan ƙwagege, ɗan firfir, ɗan filinge, ɗan siriri, in aka ɗora shi sai ya danna mizani. Wata rana sahabi Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ƙara mashi yadda, wannan sahaban masanin Ƙur'ani, ya hau bishiya yanko asawaki ne ko mine ne. To shi mutum ne ɗan gajere, ɗan siriri, ɗan ƙarami, ɗan Mas'ud. Sai sahabbai suka hango ƙwabirinsa ɗan siriri, sai suke dariya. Sai manzo Allah ce, me ake ma dariya? Suka ce, ya manzo Allah, ƙwabirin ɗan Mas'ud ne, ka ga shi ɗan siriri. Sai ya ce, kuna dariya akan ƙwabirin ɗan Mas'udu? Na rance maku da Allah, saboda imanin shi, ran kiyama in aka ɗora ƙwabirin shi ya fi dutsen Uhudu. Ƙwabirin shi kawai, bare ɗayan ƙwabirin, bare cinya, bare zuciya, bare duka. To da ka iya imaninka da aikinka iya nauyinka. In baka da aiki, da an ɗora ka koko koko za ka koma. To za a auna wannan takaddun, za a auna duk a gaba aune aune. In an gama awo, to sai mataki na 11 shine alhaudu, tekun Alkausara. Ba ko shakka, in ka auna tsayuwar filin kiyama da zaman kabari, ya isa a jiki shirwa. Shekara nawa aka yi barzahu? Shekara nawa aka yi filin kiyama? 50,000. Duk aka wuto, sai Allah ya sa wa mutane kishirwa, sai a buƙaci ruwa. To kuma Allah zai ƙara karrama manzan Allah, shine inna a'atainaka alkausara. Wasu fassara shi mun baka kyauta mai yawa. To ai tana ciki hada wannan tekun. Tekun ai shine kyautai, yana ciki ko ma shine kawai. To wannan tekun Alkausara, Ma'aikin Allah ya yi bayaninsa, faɗin shi kamar sama da ƙasa ne, sannan kuma ruwan shi wurin ɗanɗano kamar zuma, wurin fari kamar madara, wurin ƙanshi kamar almiski. Sannan iya ƙoran da ke akwai bisa ruwan da za a ɗiba a sha kamar taurarin samaniya. Al'umman manzan Allah ne kaɗai za su sha tekun Alkausara, amma ahalus sunna kaɗai, banda 'yan bida'a. Ba ni na faɗi ba, hadisi na nan cikin Muwaɗɗa ta Imamu Malik a babin alwalla, farko farkon Muwaɗɗa, babu nisa. Kitabul Mawaqit, littafin lokutan sallah, shine farkon Muwaɗɗa. Da an taho an taho sai tsarki. To babin alwalla cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik, ma'aikin Allah ya ce ran kiyama al'umma ta za su gangaro wurin shan tekun Alkausara. Sai ya ce lai danna qauman min ummati, zan ga ana kore waɗansu mutane daga wurin shan wannan tekun Alkausara. Sai in ce, ya ku mala'iku, innahum min ummati, su ma al'ummata ce. Ina annabi zai gane su? Sawun alwalla. Inda annabi zai gane al'ummarsa, sawun alwalla, fuska da hannuwa da ƙafafuwa. To su ma hada sawun alwalla da fuska da ko'ina. Sai mala'iku su ce, innaka lam tadri ma ahadasu ba'adaka qad gayyaru wa baddalu. Ai baka san abin da suka yi bayan ka tahi ba, sun canza, sun kakkago, sun canza addininka, suna bid'a, ba sunnarka suke yi ba. Duk da rahama annabi sai ya ce suhukan suhukan suhukan, fasukan fasukan, ai man nesa, ai man nesa, ban san ganin su. Da haka wanda za a bari kadai ya sha tekun Alkausara, mai riko da sunnan manzan Allah. Duk mai bid'a ya canza addinin manzan Allah ba zai sha wannan ruwan ba, kuma duk wanda ya sha shi bai ƙara ƙishirwa. Mataki na 12 shine jarabawa. Duk wannan matakan za a zo har zuwa mataki na 12 inda za a yi jarabawa, ba jarabawa irin ta makaranta ba. Nan ciki akwai waɗanda sun shigo, amma kuma akwai munafukai sun tsallako wasu wuraren. Musulmi ne amma munafiki. To a nan gurin za a jarabawa ta tonon asiri har guda biyu. Jarabawan farko daga ciki, Allah ta'ala zai yau mai shafu an saƙin fayuda auna ila sujudi fala yastadi'una. Allah zai yaye ƙwabirinsa ya ba duk mumune na wannan wuri dama su yi mai sujada, amma wanda dukke munafiki ƙashin bayan shi zai ƙahe, bai iya sujada ga Allah. Amma duk mumunai kowa zai ma Allah sujada. To nan za a yi tonan silili a duniya. Wa qad kanu yud'auna ila sujudi, ana kiransu zuwa ga sallah, fala. Jarabawa ta biyu, Allah zai zo wa mumunai ya gwada su akan a gwada mumunai sun san Allahnsu ko ba san shi ba. Idan Allah ya jaraba su, sai mumunai su ce, mu muna jira ne. Mu kuke jira? Muna jira ke bauta. To Allah ta'ala a nan ne Allah ta'ala zai bayyana ga mumunai su ga Allah, shine za su yi ma Allah sujada. To wanda ya ci wannan jarabawa, to shine za a tahi zuwa mataki na nawa? Mataki na 13. Najjil ladhina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Babu wani cikin ku face ya tsallaka saradi, ya gangara ma wuta, kowa sai ya bi saradi. Amma Allah ya ce zan tseratar da waɗanda ke jin tsoro na, suna bin dokokina, amma zan bar masu miyagun laifuffuka, azzalumai, a gurfane a cikin wannan wuta. Wannan saradi, nasoshi sun nuna a bisa gadar jahannama yake, yana da sirantaka kamar gashi, yana da kaifi kamar takobi. A gefen shi, nasoshin hadisi a Riyadu Salihina, malam zai zo muku a wurin, za a aje wani ƙarahuna guda biyu, amma ɗaya na amana, ɗaya na sada zumunci.
Suna kama da munjagara. Duk wanda ya ci amana, wannan ƙarhe zai wabto shi ya haɗa wuta. Duk wanda bai sada zumunci, wannan ƙarfe zai wabto shi ya haɗa wuta. Da ran nan ne za a yi ranar ƙin dillanci ga maciya amana da waɗanda ba su sada zumunci. Annabin Allah ya ce duk annabawa suna bakin siraɗi suna "Rabbi sallim sallim, Allah kuɓutar da al'umma, Allah kuɓutar." Addu'a kawai suke yi. To idan aka zo wurin siraɗi, za a zo firka firka ne ko tawaga tawaga. Iya imanin mutane da aikin alkhairi, iya wucewa ka lafiya. Mutanen farko masu wucewa 'yan first class su ne mumanai bayan Allah da za su wuce, za su wuce kamar walƙiya falau za su wuce.
Allahumma ij'alna minhum.
Allah ka sanya mu cikin su. Ka dai san walƙiya falau falau, haka za su wuce kawai kamar ma ba su wuce ba. Daga su sai masu wucewa kamar guguwa kawai, wu ba gani ne ba. Don ku gane karatun, na ɗan kwatanta don ku gane. Wu kawai sun wuce. Ana nan sai masu mataki kamar gudun doki a guje, irin kamar gudun doki, aiki na raguwa kenan. Ana nan sai masu wucewa kamar gudun raƙumi, kararam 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 kararam. Ba gani ne ba, don ku gane karatun yadda raƙumi ke gudu. Ana nan sai masu kamar gudun mutane a guje, irin gudun ƙawahuwa, aiki na raguwa. Ana nan sai waɗanda ke tahiya a hankali, ba su iya gudu, tinkis tinkis. Ana nan sai jan ƙugu, ba su iya miƙewa, aiki ya yi ƙaranci, sai dai rarrahe, lallaɓawa lallaɓawa. To manzo Allah ya ce har za ta kai ayyukan bayi sun yi ƙaranci, wani ya suntumo ya riƙe, wuta ta babbaka ta ƙona, ya dawo ya maƙalo, ya riƙo, ya tai ya tai, ya toye, ya maƙalo, ya haɗo, ya riƙe da ƙyar, di ya toye zai tsira. In ya tsallake ya tsira, sai ya juyo ya ce, "Na gode ma Allah da ya man ni'imar da bai ma kowa duniyar nan ba." Ɗauka yake shine waliyin ma. Shi bai san masu walƙiya sun wuce ba, masu iska sun wuce. Shi ɗauka yake shine babban waliyi. Nan ko da ƙyar ma ya iso. To ƙarshe manzo Allah ya ce za ta kai wani in ya kucce bai iya dawowa, ya dingi juyin guduma yana tahiya cikin wuta, kuma zirhin wutar jahannama tahiyar shekara 70 ne. Allah ya sauke mana. Akwai wani littafi na Imam al-Qurtubi, ana ce mashi at-Tazkira, amma sunan mai tsawo, at-Tazkira fi ahwalil mauta wa umuril akhirah. Haka sifili ɗaya ne. A ciki ya kawo wurin bayanin siraɗi, ya ce akwai wani cikin magabata yana da majalisin karatu haka. Akwai wani matashi, yaro matashi, gashin shi baki kyakkyawa. An yi karatu da shi yau, an dawo karatu gobe, sai ya dawo kan shi fari sal, ya yi furfura. Sai malamin ya tambaye shi, "Garin yaya jiya zuwa yau kai furfura rana ɗaya?" Sai ya ce, "Aka ramakalla, jiya ina bacci ne maholki an tada bayan Allah, aka zo da mu gaban siraɗi, ana zuwa kaina in tsallaka siraɗi, tashin hankali, sai na falka, ina falkawa na kaina ya koma farisal." Wannan maholki ne kawai yayi, hankalin shi ya tashi, maharin bullowa furfura kenan. Allah ki yashe mu. To mataki na biyun ƙarshe shine mataki na 14, shine gadar tsallakawa aljanna. Wata gada, wato gada ce da za a tsaya a yi wani abu a wurin kafin a je aljanna. Shine mataki na 14. Wannan gada wuri ne inda duk wanda ya zo nan to kawai ɗan aljanna ne, amma sai an tsaya nan. Me za a tsaya a yi? Abin da za a yi shine kisasi.
Da yahiya, da wanke hassada, da baƙin ciki, da wanke ƙiyayya tsakanin juna da juna, da ƙin jinin wani da jinin wani. A wurin shine Allah ta'ala ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Dan adam yana da hassada, ƙiyayya, gaba akan ƴan uwan shi. In aka je aljanna, to haccan ma sai an yi hassada, haccan sai an yi baƙin ciki, haccan sai an sa ido. A zazzara gare ka da wani a duniya ba ku shiri, har aljanna sai an ci gaba. To gudun wannan nan Allah zai tsaida mu a wanke zuciyar kowa, ba hassada, ba baƙin ciki, ba azazza, ba ƙullalla. Abinda wani ya ma, a rama, a rama, a yahe ma juna, a shiga aljanna ba mai jin haushin kowa, ba mai bin kowa bashi. Haka za a yi ma kowa bakin matakin da na 14. Mataki na ƙarshe, gidan aljanna. Allah ya samu aljanna. To ga mu 'yan masallacin Garki Abuja, mun zo bakin ƙofar aljanna, amma mun tadda ta kulle. Duk wanda ya zo aljanna, gidansa zai tadda shi kulle. Annabin rahama ya ce kowane ɗan aljanna ya san gidan shi na aljanna yadda ya san gidan shi a duniya. Nan da mun tashi sallah, kowa bai san gidan shi ba. To da mun je lahira ana cewa ku tai aljanna, kawai wani sai nan hanye, wani sai nan hanye, kowa ya san gidan shi. Allah ya sanya malam makwabcina ne.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya sanya makwabcina ne.
Amin ya hayyu.
Allah ya sa kuna bayan gidana, mutanen Garki. To ina laifi ko ba ku so ana muku addu'a kuna wasa? Ina laifi wa? Allah ka bani aljanna. Allah ya sa malam makwabcina ne. Allah ya sa kuna bayan gidana. Allah ka ansa mana. To idan an zo aljanna tana kulle, mala'iku ba su buɗewa sai Annabi Muhammad ya fara shiga. Ba mai shiga aljanna sai annabin mu ya fara shiga, sallallahu alaihi wasallama. In ya shiga aljanna, sai a ba kowa dama shi ma ya shiga aljanna.
Insha Allah.
Abini bashi, ina da wani rubutu akan siffofin aljanna, shi ma za mu yi lakca kan shi. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Abinda ne daidai, Allah ya sanya mu aiki da shi, na kuskure kuma Allah ya gafarta mani, ya bani ikon gyarawa. Mutanen Garki, Allah ya sani ina son ku saboda Allah, ina ƙauna ku saboda Allah, da riƙon ku da addini da son sunnan manzan Allah. Yadda muke haɗuwa wannan masallaci, Allah ya tara ma gidan aljanna. Mu tuno wannan karatu, mai zumunci tsakaninmu, mu zanna gidan aljanna. Allah ya sanya mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Nura Abubakar ‘Yar Aduwa As-Salafi.
Almajiri.
Yawwa, in ka ji salaf, to wannan shine aikin salaf, a baka ilimi tatacce. Malam ya ɗauke mu tun daga zuwan mu duniya, bai sauke mu ko ina ba sai da ya dire mu aljanna. Duk da an sha tarnaki a hanya. Ko? Malam, Allah ya saka da alkhairi. Babu ko shakka, kamar da na sha alƙawurantawa al'umma wannan masallaci, duk lokacin da Allah ya sa aka samu ɗaya daga cikin malamanmu ya zo daga jihohi, to sai inda ƙarfi na ya ƙare. Kuma alhamdulillahi kuna ba da goyon baya. Wannan goyon baya da kuke bayarwa, ni kuma yana ba ni ƙwarin gwiwa. Don haka ina roƙon Allah ta'ala gaba ɗayan mu Allah ya saka mana da alkhairi. Akwai wani taro da za a yi na ilimi wanda na ɗan gayyato kaɗan daga cikin malamai. Daga ciki akwai Sheikh Umar Imam ko Chief Imam na jihar Benue, akwai irin su Dr. Zakariya Ja'e, irin su Muhammad Abu Haitham na Kano wanda ake ce ma magajin Sheikh Ja'far, da sauran manyan malamai. Duka cikin ikon Allah mun ainihin gayyato su domin a gabatar da wannan. Idan Allah ya ba da dama, a cikin wannan kwanakin daga nan zuwa Asabar, Lahadi, Ba mamaki ku gama mun rungumo wasu mun sake dawowa tare da malam, in Allah ya ba da wannan iko. Babu ko shakka wannan lacca da aka yi an wuce lokacin sallah ko kuma ina gani an wuce lokacin sallah ne shiru da bari aka ci gaba. Dalili shine wannan karatun ba na so ya tsinki, ina so ya tafi ya zama watammat, watammat ɗinsa ya cika, kuma alhamdulillahi gwargwado ya cika. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin ya Allah.
Babu ko shakka ba ni so in yi wani ma ta'aliki akan wannan karatu, illa akwai abu guda ɗaya tak, kuma abu ne wanda kowa ya sani. Ni yana daga cikin abin da yake bani tsoro, shi yasa nake yawan tuna shi kuma ina yawan faɗa wa 'yan uwa. Shine hadithin nan ƙwara ɗaya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tambayi sahabbai ya ce: "A tadaruna manil muflis?" Annabi ya ce: "Kun san wane ne fallasashe, asararre, matalauci?" Suka ce: "Ƙwarai mun sani, man la dirhama lahu wala mata, wanda baya da ko sisi, ba kuɗi, ba kadara." Annabi ya ce: "A'a, al-muflisu fi ummati, fallasashe mara arziki cikin al'ummata, man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin wa sadaqatin." Haka dai wanda zai zo ranar tashin alkiyama yayi sallar farilla, an yi qiyamul laili, an yi sallar dare, an yi wannan, an yi wannan, zakka ma ya bayar, yayi duk ayyuka, yayi azumi, komai yayi. Amma ina aka samu matsala? Wa ya'ti qad shatama hadha, sai ya zo ya zagi wane, ya me ya zagi wane, ai malam wani ɗin nan kaza ne, wane kaza ne, wane ya zagi wane, qad shatama hadha. Da wannan hadisin malamai suka ce wallahi duk wanda ya buɗe bakinsa ya zagi wani, ranar tashin alkiyama sai zagin nan ya zama masa matsala. In dai ka buɗe bakinka ka ɓaci wani, ka taɓa mutuncinsa, wannan abin sai ya zama maka lalura a filin alkiyama. Wa ya ati qad shatama hadha wa qazafa hadha, ya ma wannan ƙazafi. Malaman sharhin hadisi suka ce ya jefi wani da zina, Allah ba zai bari ba. Ya ce wani ɗan luwaɗi ne. Na sha faɗa mana a nan, wallahi akwai wanda da na san maganar da zai faɗa kenan da na tashi. Wallahi sai da ya dubi wani babban malamin sunna a ƙasa sai ce ɗan luwaɗi ne. Wallahi sai da na ga wani duhu haka kawai, na ga wani irin duhu, yadda ɗan adam ma, wato yadda zuciyarsa ta iya sauwara masa wannan magana, abin ya ci shi a zuciya lalatatta har ya iya furtawa. Kaga kila badda ni Allah kaɗai ya san wanda yake furtawa irin wannan magana. Akwai waɗanda 'yan siyasa ke ɗaukan nauyinsu a Facebook, a kafafen sadarwa, kawai su ɓata wane yana da mutunci, ana jin maganarsa, eh, ku ɓata shi, ku zage shi, ku ɓata shi, ya dawo bai da mutunci. Tunda shi baya da mutunci, kowa baya koma baya da me, baya da mutunci. Wa qazafa hadha, shine Annabi ya ce yawa wane kazafi, wane barawo ne, wane dan zina ne, wane dan luwaɗi ne, wane mashayin giya ne, wane kaza ne, wane kaza ne, kada qazafa hadha. Wani ya ƙetare, wa akala mala hadha, ya ci kuɗin wannan, ya ci kuɗin wannan, ya ci kuɗin wannan. Wannan abin da zaka kalla kai mai son tsira a lahira, ka kalli kanka, dawa dawa ka ci kuɗinsu a duniya. Wallahi in ba su ba, ba mai iya yafe maka. Shi kuma Allah ta'ala ba zai yafe maka haƙƙin wani ba sai an yi hisabi. Duk mun ji karatun da malam yayi, ba buƙatar dogon bayani. In dai akwai dukiyar wani a tattare da kai, wallahi sai Allah ya fitar. Ba wai maganar shugabanni ake yi ba masu ƙarya, wannan bala'i ne gare su, kuma ba za mu gushe ba muna tunatar da su ai, ko ba haka ba? Misali yanzu a budget sabo wanda shugaban ƙasar Najeriya ya kawo majalisa, cewa motoci, tayoyin motocin gidan shugaban ƙasa Tayoyin mota kawai an ware musu naira biliyan 15. Wannan motar shugaban ƙasa daga gida sai airport, don ba ta bin hanyar Kaduna, ba ta bin hanyar Filato, ba ta bin hanyar Bauchi, ba ta bin hanyar Kano. A ina za ta yi faci ma tukuna? Amma an ware naira biliyan 15. Shi yasa wani hisabin sai dai Allah. Shi yasa Allah ya ce wallahu sari'ul hisab. Idan Allah ba sari'ul hisab ba, hisabin Tinubu kadai da na Buhari, ko ba haka ba, da na gwamnonin Najeriya da shugabannin Najeriya, wallahi ba a sarar da za a gama ba. Ba da yake Allah wallahu sari'ul hisab, nan take an buge an gama, kowa ya san yadda za a yi. Wallahu sari'ul hisab, mai gaggawa hisabi ne Allah. A ce an yi budget na naira tiriliyan 53. Wannan kuɗin a jikinmu za a tatse su yadda ka san an wanke hanji bai da sauran datti, haka za a tatse 'yan Najeriya, a tatsa a jikinsu. Da za mu yi haƙuri a tafi lahira, wallahi za ka ga tarin arziki ka rasa daga ina yake. Haƙƙinka ne da manyan ƙasa suka ci, domin Allah ba zai bari ba sai ya yi mai, sai ya yi hisabi. Wa ya'ati qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wani. Fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Allah ya ce a ɗauki wannan, kar ku manta, wanda yayi sallan ma da aka karɓa kenan, wanda yayi hajji ba hajijiya ba, wanda yayi sallah kenan, wanda yayi azumin gaske har Allah ya karɓa kuma yayi da ikhlasi, yayi don Allah kuma yayi da gaske, ladar ta taru. Sai Allah ya ɗibi ladar ya ce ku dambaza, ku ɗiba, ku ba wanda ya zaga, ku ba wanda ya wa ƙasafi, gwargwadon ƙasafin da ya masa, gwargwadon zagin da ya masa, gwargwadon abin da ya masa. Sai a ɗiba sai a ba wancan, a sake ɗiba a ba wancan, a yi ta ɗiba ana bayarwa. Idan lada ta ƙare, ƙabala an yi ƙuda, kafin a biya masa bashin zage-zagen jama'a da cin mutuncinsu, ladan shi ta ƙare tas, ba abin da za a biya bashi, sai a kama kamfato zunubin waɗancan ana zuba masa. Daga ƙarshe fa yutra fin nari, sai a jefa shuta. Wannan hadisin yana da ba da tsoro. Wannan hadisin yana da ba da tsoro. Waɗannan matakai, duk wanda ya bi waɗannan matakai da malam ya karantar da mu a yau, wallahi ya san muna cikin tashin hankali. Shi yasa Allah ya ce yawman yaj'alul wildana, rana ce da Allah zai mai da yaro jariri ya zama mai yana da furfura saboda bala'i. Saboda mai? Saboda bala'i, tashin hankali. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Wannan magana ba karama bace. Wannan abin da ake tunatar da mu, duk wanda ya zauna a masallacin nan ya ji wannan karatun da malam ya yi, na tabbatar abin zai kara masa imani, kuma zai ƙara masa kusanci da Ubangiji, zai ba shi damar yin tattali domin me? Domin abin da ba makawa sai ya faru. Ba dai Allah ya halice mu ba, baka isa ka ce Allah janye ni cikin halitta ba, a'a, ka riga ka zo. Shirya kawai abin da za mu fuskanta, kowa ya shirya. Muna roƙon Allah ta'ala wannan karatun da muka ji Allah ya tabbatar da shi cikin zukatanmu, ya ba mu ikon aiki da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya zaunar da mu lafiya. To kasancewar muna tare da shi Sheikh Nura, shugaban malamai, zan so malam ya rufe da 'yan kalmomi, saboda shi ne kusan zan ce mai masaukin baƙi. Duk inda aka ce akwai shugaban malamai, to kaga malamai in sun zo, to wajen shugaban malamai suke sauka. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa shugaba da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma wannan malamai namu da alkhairi. A Sheikh Muhammad Nuruddin Takwara kenan a Yar Aduwa, Katsina State.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara lafiya, ya ƙara imani, ya ƙara ikhlasi.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara wato ilimi da hazaƙa.
Amin ya Allah.
Allah ta'ala da ka zo lafiya, Allah ta'ala mai da ka gida lafiya.
Amin ya Allah.
Babban shehi Abul Iyal. So yanzu alkuyan malam kenan. In an ce a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, sai a ce Abul Iyal. Baban tawaga kenan, baban iyali. 40 da wani abu kenan fa. Allahu akbar. Babban giwa kenan. Allah ta'ala ya saka alkhairi malam.
Gaskiya ne.
Allah ƙara lafiya.
Amin ya Allah.
Gaskiya ba abun da za mu yi wa Allah ta'ala sai godiya. Sannan kuma gaskiya malam, muna godiya da wannan karrama da ake muna. Kusan wannan masallaci gaskiya malaman da suke Najeriya ɗaiɗaiku ne wanda ba su ji masallacin nan ba. Dalilin kuma Sheikh. Kaga muke hira da ɗan uwa, muka ce duka malaman nan inda mu za mu ɗauko su, to sai mun cire ɗaruruwan kuɗi. Yanzu wannan shehin malami da za ka ɗauko shi daga Katsina ya zo a nan, so Allah aƙalla ka cire 500, 500,000 ba a baro na iyali, a shigo mota, a zo a kama hotel, kuɗin abinci, ya koma, sai ka cire kusan 500. Amma ka kalle yanzu da taimakon Allah, gashi Allah ya kawo mana shi kyauta da taimakon Allah. Professor sun zo masallacin nan dalilin malam. Doktoci ba batun su aka ba, shehunne ba batun su aka ba. So gaskiya babba giwa Abul Iyal, muna godiya da wannan zumunci da ake ma wannan masallaci.
Gaskiya ne.
A madadin shugabannin wannan masallaci da malaman wannan masallaci da al'umma wannan masallaci da al'umma Garki, muna miƙa godiya ga malam. Sheikh, kun ji shi ma Sheikh ya ce shi ma Allah ya same son wannan masallaci.
Gaskiya ne.
Wannan masallaci mai albarka ne, duk lokacin da wani malami ya zo sai ya yi sha'awar dawowa. Yanzu kun ji shehi ya mana alƙawura guda biyu. Alƙawari na farko shine waɗannan mutane guda bakwai da za su shiga ƙarshen al'arshin Allah a ranar kiyama. Alƙawari na biyu shine siffofin ko kuma sunaye na siffofin aljanna. So bashi ne kuma na san insha Allah a shehi zai taimaka mana insha Allah a cikin wannan insha Allah ta'ala. Dan haka dalilin wannan muna godiya, Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi.
Amin ya Allah.
Dalilin wannan a makaranta ta Madrasatu Abi Dharr Ghifari ta karrama malam da lamba yabo. Malam ya wuce haka, ya wuce haka. Amma dai jazaa'ul ihsan al ihsan.
Gaskiya ne.
Man sana'a minkum ma fa'arufa fakafi'u, fa in lam tajidu ma tukafi'u fad'u lahu. So muna godiya, Allah ya saka alkhairi. Amma da haka wannan makaranta ta ba malam lamba yabo na jinjinawa da ƙoƙarin da yake ma wannan makaranta, wannan masallaci na Abu Dharr Ghifari.
Allahu akbar.
Haka ciyaman na wannan masallaci Alhaji Abdullahi Alhassan shi zai zo ya miƙa wa malam wannan lamba yanzu.
Allahu akbar.
Insha Allah.
Allahu akbar.
Malam, muna godiya, Allah ya saka alkhairi. Yawa.
Mu ce malam an sa wannan.
To Allah ga ta malam.
Wannan Abul Iyal.
Masha Allah. Lalle kuwa.
Abul Iyal. Gaskiya muna murna da wannan karamci.
Yawa.
Allahu akbar.
Wala baka abin. Eh, Allah ga ta malam.
Ko a ba malam zai ƙara ta'aliki.
To alhamdulillah, kamar yadda ake gani a babban malaminmu Abul Iyal, babbar giwa, ana babbaka ki ba a jin warin bera. A Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wannan makaranta ta Abu Zar Algifari ta nan Garki Abuja ta karrama wannan babban malami da lambar yabo saboda ayyukan da yake na raye sunna, karantar da addini, raya wannan masallaci da wannan gari, aka bashi wannan lambar yabo. Muna godiya ƙwarai da gaske. A mamadin malam Abul Iyal yana godiya da wannan karamci, yana muku fatan alkhairi. Kuma wannan babu ko shakka, hal jazaul ihsan illa al ihsan, babu ko shakka wannan abin ƙwarin gwiwa ne. Kana abin alkhairi, wa'anda kake mawa su yaba har su baka lambar yabo ta jinjina, wannan abin alkhairi ne. Yadda aka ba malam wannan lambar yabo, Allah ya bashi irin ta aljanna.
Amin.
Allah ya bashi irin ta aljanna. Abul Iyali da iyalinka a gidan aljanna. Abul Iyali da iyali gidan aljanna. Malam Nura takwarana, Allah ya sa albarka. Mun gode da wannan karamci mu aka yi mawa, muna godiya. Allah ya sa albarka. Shi mun gode ƙwarai, Allah ya sa alkhairi.
Amin. Alhamdulillah.
Amin ya Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alaikum assalam. Alhamdulillah.
Insha Allah.
To alhamdulillah, insha Allah za a kira sallah. Idan aka kira sallah, insha Allah sai mu yi sallah insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya maida su mallan lafiya.